Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, mun zo muku da update akan Spore Protocol. So kamar yadda kuka sani, Spore Protocol sabon mining ne. Bai daɗe da fitowa ba, wanda suka yi partnership da Xenia. Ta nan ne ma mutane suka gan shi. Kuma mining ne wanda ake yi na application, kuma yana da kyau sosai. So shine muka ga ya dace mu kawo muku update kan shi, saboda akwai abubuwa birjik cikinsa da ake samun point wanda yawancin mutane gaskiya ba su sani ba. Da Allah ku kalli bidiyon na ƙarshe, kar ku yi skipping bidiyon nan saboda yana da matuƙar muhimmanci. Akwai abubuwan da muka zaƙulo da suke da muhimmanci za su tara muku point a wannan mining ɗin, kuma yana da kyau sosai. Ku kalla har ƙarshe, ku sharing domin wasu su amfana. Bari in je Twitter na fara nuna muku pejin su. So kamar yadda kuke gani, wannan shine official handle nasu na Twitter. Wannan shine posting da suka yi 4 ga January, suka bayyana wato abubuwan da za su yi a shekarar nan. Za su yi abubuwa guda biyar wanda su ne kamar abubuwan da za a ringa samun points nasu kenan. Farko akwai play to earn, akwai kuma teach or learn to earn, sannan akwai proof of governance, akwai tweet to earn, akwai building decentralization solution. Shine suka haɗe shi a wannan hoton. Kuna gani, teach or learn to earn, sannan play to earn, tweet to earn, proof of governance, sai kuma decentralization solution. So waɗannan abubuwa guda biyar suka mai da hankali kan shi. Shi yasa project ɗin ya zama educate to earn, wato harka ce ta ilimi a cikin shi aka gwada. So yanda za ku yi farko, registration za ku fara yi. Ƙarƙashin bidiyon nan akwai link, sannan a cikin group ɗinmu muna ajiye amsar shi na kullum, kuma akwai link muna sawa. Wannan shine link ɗin Spore Protocol, wanda akwai code, akwai kuma link, kana iya shiga link ɗin kai tsaye. So za ka taɓa kan link ɗin idan ka samu link ɗin na wani. Kar ka yi register kai tsaye, ka samu ko da na wani abokinka ne ko kuma namu kai amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine referral code ɗina, wannan namu. So idan ka yi amfani da referral code za ka samu 20 SPO free na registration. In baka yi amfani da shi ba, lallai ka samu ba. So kun ga na taɓa wannan good na gefen nan na kwafa. So abin da za ka yi gaba shine ka yi downloading application ɗin ka fara mining. So kun ga nan ƙasa inda aka sa get Spore Pro, so nan za ka taɓa. So idan ka taɓa zai kai ka pejin da za ka yi downloading na application ɗin. In ka ɗan sauko ƙasa, kun ga nan inda aka rubuta download and install for Android nan na saman nan, so nan za ka taɓa. Kar ka yi amfani da mini app, ka ɗauke ka sauko application ɗin a wayarka zai fi. So wannan shine pejin application ɗin na Play Store wanda za ka yi downloading ɗin shi ka shiga cikin shi. So in ka shiga cikin shi, nan wajen zai fara kawo ma. So ba lallai sai ka yi sa email ɗinka da username ka yi register ba. Kana iya kai tsaye ka yi register da Gmail ɗinka ta nan saman nan. Shine sign up with Google. So in ka taɓa wajen zai kawo ma Gmail ɗinka da yake kan wayarka. So in ma ya fi ɗaya za ka gan shi, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi register da shi. So bayan ka sa Gmail zai kawo ka nan. Nan wajen za ka zaɓi username ne. So username ɗin kana iya sa nickname ɗinka. So nan wajen sai ku sa referral code ɗin da kuka kwafa a baya. So sai ku taɓa create account. Kana taɓa create account, ka yi creating na wannan account ɗin. Bari mu gwada creating account. Kun ga abin da suka ce? Suka ce unable to sign up. Sign up could not be completed. Multiple accounts detected. Ba ma za su baka kai sign kai multiple account ba. In ma sun san ka buɗe account a wayar, za su yi detecting IP address tun da wuri kafin ma a yi nisa a samu matsala. So already ina da account, zan je ne login domin in nuna muku abubuwan da ke ciki. So ni da Gmail ne login ɗin shi, don haka ban yi amfani da email da Gmail ɗina da password ba. Don haka kawai kai tsaye wajen login with Google nan za ka taɓa in ka yi amfani da Gmail kai tsaye. Yau kamar yadda kuke gani, wannan shine wato shine account ɗina wanda kuna gani ban yi nisa ba, ina 5,500. So yanzu zan nuna muku abubuwan da ake yi sosai cikin shi. Na farko dai bari mu fara da wannan proof of governance ɗin nan. Shi wannan proof of governance POG wani tsari ne wanda za ku taimaka project ɗin ku ɗan sa musu kuɗi, amma ba dole ba ne.
Wanda bari ku gani in nuna muku bayanin nasu da suka yi akan proof of governance ɗin. Sai suka ce, "The purpose of POG is to help to strengthen the project." Amfanin wannan, dalilin wannan proof of governance shine a taimaka a ƙara project ɗin ƙarfi, improve community involvement, zai sa mutane users su ma a saka su cikin harkar, and the offer unique features to the holders, kuma zai ba da wata dama ta musamman ga holders. This is not mandatory for airdrop. Wannan ba shine zai sa ka samu airdrop ba, dole ba ne wajen samun airdrop, ma'ana ba lalle sai ka yi ba. So in za ka yi proof of governance ɗin nan, za ka taɓa wajen mint, zai kai ka pejin da za ka ba su. Kun ga Solana 0.04, 0.04 Solana ya kai wajen dala 4, ko kuma kana iya biya da BNB ko da TRX Tron kenan, ko Polygon ko kuma USDT. So in USDT ne, za ku gani dala 4 ne kai tsaye. Sannan idan Polygon ne, 18. To Polygon ɗin ya fi arha. In ka lissafa Polygon 18, gaskiya bai fi dala 3 ba. So kana iya biya da kowanne in ka so, ko za ka taɓa deploy ɗin nan, zai kai ka pejin da za ka biya. So za mu nuna wannan daban. So wannan kenan. Sannan dangane da mining, akwai farming da ake every 12 hours, da awa 12 ake yi. Kun ga wajen farming ɗin, yanzu saura awa 1 da minti 36 ni lokaci na ya cika in yi farming. So in ya cika, kawai za ka taɓa nan, zai kawo ka nan, sai ka taɓa nan wajen farming ɗin ƙasan nan, nan ake taɓa a claiming. So kamar yadda kuke gani, farming rate ɗina shine 10 nake samu per hour. A awa 12n nan kun ga zan samu 120 kenan. Farm level ɗina shine level 5 nake. In kana yin farming ɗin, za su ringa ƙara ma level in kana samun referrals. Kun ga team ɗina referral 50 ne. Sannan idan ka zo ƙasa kaɗan, kun ga wajen invite friends ɗin nan. So nan za ka taɓa domin ka ga link ɗinka. So in ka zo nan, ga copy link, kawai za ka taɓa kai copy link. Sannan shi kansa na referral ɗin a nan ake tara maka shi. Yaya tsarin yake? Two level ne. Two level shine wanda ka kawo ƙarƙashin ka kai tsaye, shine first level, za a baka 10% na abin da yake samu. Sannan shi ma in ya kawo wani ƙasansa, shine second level, za a baka 5%. So don haka shine tsarin da ake bayarwa. Na ƙasan ka za a ba da ka 10% na abin da yake samu. Sannan za a ba na ƙasansa, za a baka still 5%, kaso 5 na abin da yake samu. To sai ka taɓa redeem domin wannan ya koma can. Kun ga 605 ɗin nan ya koma can balance na. In na koma home, zan ga nan wajen ya koma 6,185, ma'ana na yi claiming na referral bonus ɗina kenan. Sannan akwai abu daily bonus task da ake yi, ga su nan guda biyu. Za ka je ka yi reacting a Telegram task ɗinsu, sannan kuma da Twitter task. So zan fara zuwa shi ma in je Telegram in yi reacting, sannan in je Twitter nan ma in yi reacting domin in samu wannan daily bonus task. In ga post ɗinsu na ƙarshen nan, ina iya liking ɗin shi in koma domin na karɓi 20 SPO. Kun ga na karɓa. Sai kuma na Twitter shi ma ina zuwa in yi ko liking ne da retweeting. So zan koma shi ma na karɓi wannan 20 SPO. So kun ga wannan kenan. Abinda muka nuna farko shine farming da ake da POG, sai kuma daily bonus task. Abu na gaba shine wato daily quiz. Daily quiz yana ba da point sosai, shine abin da muka fi mai da hankali kan shi, da kuma tweet to earn, sai kuma ɓangaren learn to earn. So bari mu fara zuwa daily quiz. Kun ga nan wajen fitilan nan, globe ɗin nan ƙasa, so nan ake taɓawa. So idan kuka taɓa, zai kawo ku wajen quiz ɗin, 500 ake samu. So muna sa amsa a group ɗinmu. Amsar yau shine na farkon nan, meme ɗin nan. So za ka taɓa finish, zai calculating, zai baka reward ɗin. Kun ga na samu 500 SPO. So wannan kenan. Za ku ga ya ƙaru ya zama 6725. Sannan abu na gaba shine akwai task da aka sa wanda za ka yi. Nan wajen alamun layi ukun nan, nan za ka taɓa ka ga task. Task ɗin nan su ba daily task ba ne ba, an sa su a wajen ake so ka yi. Wannan na farko boosting na Telegram channel ɗinsu ne, wanda sai kana da premium na Telegram za ka iya yi. Sannan na biyun nan Xenea wallet task ne, wanda za ka shiga ka samu 100. So shi kuma wannan follow our CM. So shi kuma in ka shiga shi ma za ka samu 100. Sannan subscription na channel shi ma 85, ya danganta da duk gasu nan. Wai akwai waɗanda muka gama daga a nan dama, za ku ga duk gasu nan mun sassamu. So waɗanda muka yi kenan.
So in ka samu lokaci sai ka zo ka yi wanda za ka iya. Misali, bari in fara yin guda ɗaya, amma sai ka karanta me suke buƙata. Suka ce, okay, bayani akan Xenea is a decentralized Web3 data storage facility building a system for long lasting data maintenance. So za ka shiga kai completing task. Duk task sai ka duba ka ga me suke buƙata. So wannan kamar suna buƙatar ka yi register da Xenea ne. So idan kana yin mining na Xenea already, baka da matsala da wannan, tunda mu mun riga muna mining na Xenea. Za ka dawo ne ka karɓi ɗarinka za su baka, saboda zai detecting cewa ni ina yin Xenea. System ya yi detecting ina yin Xenea, sun bani ɗari na. So haka dai duk za ka yi wa'annan. Kamar wannan na following ɗin nan, shi ma za mu je mu following ɗin CM ɗin nasu. Kun ga na yi following ɗin shi. Ka kunna ƙararrawar nan, saboda wani lokacin in baka kunna ƙararrawa ba, ba za su baka ba. So za ka jira a nan wajen ɗin ya fito maka ka karɓa. So kun ga ya fito mun, na karɓi so ɗina. So wannan kenan. Abu na gaba shine a nan wajen alamun nan, nan za ka taɓa domin ka ga sauran task da ake. Akwai wheel spinner. So ana baka spinning guda biyu kullum. Kun gan shi, spin wheel, za ka samu kyauta. So ana ba da guda biyu, I think daily ne suke bayarwa. Za ku ringa dubawa. Kun ga na samu 20. Ok, zan saura spin, you have one spin left, saura spin ɗaya, zan ƙara yin na biyu. Kun ga na samu 400, na yi lucky sosai. So a haka yanzu wannan spin ɗin kana iya siyan shi shi ma. Sannan sai word scramble, kalma ce za a baka a wannan a tarwatsa, a ce ka gyara ta. So yanzu nan akwai simple, akwai medium, akwai difficult. Misali a simple in gwada muku. Sannan akwai minti 1, akwai minti 2, minti 3, minti 4, 5, 6. Misali minti 1, ba daɗewa za mu yi muna yi ba. So za ka taɓa start game. So kun ga an ba da sun, ana so ka fitar da kalmar da take da wannan sun ɗin. Kun ga ita kanta sun ɗin ita ce. Sannan wannan harafin guda huɗu ETAM ana so ka nemo su a minti 1, tunda difficulty ɗin minti 1 na sa. Kun ga wannan kamar mate ne. Kun ga kalmar mate za ta shiga. Kun ga ba ta yi ba, to dole za ka ga cancel nan, nan kuma backspace da ɗaya da ɗaya. So team ne, tunda ba mate ba ne, team ne. Kun ga an bani. Kun ga wannan kuma ZEONE ɗin nan zone ne, tunda simple na sa. In ka sa difficult an fi abin nan, amma an fi bayarwa. Kun gane ko? Wannan gashi nan na samu 18. To misali muna iya skipping domin mu karɓi kyautan mu kawai, tunda duk gwaji muke. In ka tashi ka yi yanda ya kamata. Ok, gashi nan zan yi redeeming tunda lokaci ya ƙare, minti 1 ne dama. Na yi redeeming spot 18 ɗina, na fita. So wannan kenan. Sai wannan treasure ɗin nan. Shi kuma treasure ɗin nan kullum ake so ka, ana ba da kyautar taɓawa biyu. Shi ma za ka zaɓi guda ɗaya. In kai sa'a za ka iya zaɓar kyauta. Sai aka ce to find out what you can get, type any of the treasure boxes. A cikin wannan akwatunan ga su nan guda 12, za ka taɓa ɗaya. In ka buɗe ka yi sa'a ka samu kyauta, to shi kenan. Shi ma kullum za ka ringa lalubawa. Ni na riga na ƙarar da na yau. Sun ce you can't have no slot today. So na ƙarar da slot ɗina na yau. Sai nan wajen kuma teach and learn, teach and learn. So shi kuma duk gashi nan a ɓangarori ne kala-kala. Kamar nan kun ga crypto knowledge ne, nan ma crypto knowledge, nan crypto knowledge, wannan DEX knowledge. In kuma category ne za ka zo ƙasa, kun ga nan da ɓangaren DEX ne, labarai ne, wasu abubuwa ake koya maka. In ka shiga za ka karanta, in ka gama karantawa kai claiming reward. Nan crypto knowledge ne, nan kuma blockchain ne, nan crypto market. Kuma suna da articles masu kyau sosai. In ilimin kake so ka yi, in ka zo nan za ka koya sosai. Nan trading articles ne da abubuwan da suke da alaƙa da trading. Nan AI, nan general. Kun ga wajen AI babu, wajen general ma ɗaya ce na ƙarar da ita ɗazu, ko kuma ban sani ba ma ko issue na network ne. So misali in ina so na shiga wannan na farkon, ai daga ƙasan shi kun ga lokacin da aka yi posting ɗin shi 6 ga watan 4, jiya kenan, 2025. Sannan minti 1 ne karatun. So a nan za ka gani in ma minti nawa ne za ka gani. Nan ma kun ga minti 1. Misali in ka shiga cikin shi, minti 1 za ka yi kana karanta article ɗin. So kun gan shi.
Suna magana ne akan classification of coins. So gashi nan, digital asset can be classified in different ways, but based on the function, technology, cases and generation. This lecture classified coins into four groups. So daga nan za ka fara gani into four groups. Me ma coins are digital asset built on their own blockchain, while tokens are created on an existing blockchain. Kun ga yanzu wanda ma bai san bambanci tsakanin coins da token ba ya sani. In an ce coins, su ne waɗanda suke da blockchain nasu, kun gane, na karan kansu. In an ce token kuma, su ne waɗanda suka jingina a cikin wasu, ba su da blockchain nasu. So kamar in ka duba za ka ga akwai project ɗin da ba su da blockchain nasu, sai dai su shiga cikin blockchain na wasu, ko na Ethereum ko na Tron da sauransu. So wannan shine ga classification na coin, native coin versus tokens, ga by use case, ga shi nan dai. So ni dai kawai ina jira lokacin ya cika. Tunda lokacin ya cika, zan je na claiming. Kun ga nan ƙasa an sa claim reward. So zan taɓa claim domin na samu reward ɗina. Kun ga na samu reward ɗina, sun bani 30 Spore. So a haka in baka komai za ka zauna ka yi ta tattarawa. So wannan dangane da teach and learn kenan. Sai kuma tweet to earn nan wajen. Shi tweet to earn ana samu da yawa, shi yasa na bar shi a ƙarshe. Ana samun 700 700 Spore daily in dai ka yi daidai. Me ake so ka yi? Na farko, compose a Twitter X post, Twitter post za ka yi. Open your Twitter app and then compose a good post about Spore Protocol. So abu na gaba shine kai following ɗinsu, kai hashtag na Spore Protocol na handle ɗinsu. Make sure you tag our official handle in the post. Sannan abu na ƙarshe shine publish the post. Make the post public on your X page so that we can able to read it. So yanzu za mu je mu gwada. Za mu je mu gwada. Nan wajen na ɗan duba wasu ne waɗanda wasu suka yi ko kuma nasu predefine, zan iya kwafa in yi amfani da shi. Ina fata kun gane. So misali, zan ɗan je ƙasa in duba mai ɗan kyau. Zan duba wannan. So kun ga har tagging ɗin nasu yana ciki. So zan je na yi amfani da shi. Misali, mun gani duk abin da nake buƙata suna da shi. So abin da ya rage shine zan ɗauko link ɗina in sa a wajen. So zan yi posting. Kun ga kuma dama yana kan everyone, na manta in nuna muku. A public yake. In za ka yi posting misali, kun ga ai nan sama a everyone yake. So na riga na yi posting ɗin. So that means kowa da kowa zai gani. In yana private za ka canza zuwa everyone. So in za ka je profile ɗinka, tunda ban riga na copy link ɗin ba, so zan je profile ɗina in kwafa. So kun ga nan share ɗin nan na ƙasa na taɓa hannun dama, sai na copy link ɗin. Wannan shine link ɗin tweet ɗin nan da ne. So zan koma in samu su. Kun gani sai aka ce "Click here to submit tweet link." Zan taɓa nan, sai na pasting ɗin shi link ɗin. Kun ga na sa link ɗin, sai na taɓa arrow nan. Kun gani aka ce "Tweet link submitted, kindly wait for approval." Ba take yanke ba ne, yanzu zan jira domin a approval. So abu na gaba da nake so in nuna muku shine yanda ake claiming. Akwai wani reward da ake claiming na referral. Na manta ban nuna muku. Kun ga yanzu na kai 7,000. So wannan in ka wajen task ɗin nan na bayan nan, wajen, sorry, wajen layi ukun nan. So kun ga task ɗin nan da na yi, a can ƙasa akwai reward da ake claiming na referral. Duk ban yi claiming ba, na bar shi dama sai na zo yin bidiyo. So shi yasa na ce kalli bidiyon na a ƙarshe saboda abubuwan da ke ciki. Nan kun ga refer to earn ne. So in refer one friend kai claiming. Kun ga na yi referring one already, na kawo mutum ɗaya dama. Kun ga na yi claiming 150. Sannan mutane biyu na kawo su dama, zan yi claiming 360. Bayan wancan reward da nake claiming nasu, mutane biyar zan yi claiming 15. Za ku ga na yi nisa yanzu sosai, na bar shi ne dama sai na zo yin bidiyo.
So ku san cewa wannan project ɗin ba da wasa yake ba. To nan wajen setting ɗin nan ƙasa, nan ma ana taɓawa, a taɓa account information domin a gyaggyara, a yi editing wa'annan abubuwan. Za ka sa username ɗinka, kai creating username saman nan, na biyun nan ka sa first name ɗinka, na uku ka sa last name ɗinka, sannan nan kuma ka sa EVM compatible address. In an ce EVM compatible address, shine adireshin da yake na Ethereum Virtual Machine wanda yake iri ɗaya a wallet, kamar wallet na MetaMask, za ku ga address ɗaya ne a wallet ɗin, ko ma me za ka turo shi ne. So shi za ka ɗauko in kana da MetaMask ka sa. Me amfanin sa? Suka ce EVM compatible address for event and contest only. In za su yi wani contest ko wani event, so za su yi amfani da wannan address ɗin domin su tura maka reward ɗinka. To add a valid one, ka saka wanda yake mai kyau. So a taƙaice dai in ka gama sai kai saving. So na yi saving. Wannan bidiyon ya ɗan yi tsayi, amma duk wani bayani da ya kamata na yi a cikin shi, sai dai idan na manta. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku yi abin da ya kamata, za ku riƙe wannan mining ɗin, insha Allah za a samu alheri. Sai an jima, mun gode.